Salisu, lafiya kake kuka? Rabon da na ga hawaye idan ka hanna manta. Kuma ka jima baka shigo ɗakin nan ba.
Baba ya cuci rayuwata, Umma. Ya ɓata min duniyata da lahirata. Ya ɗora ni akan turbar shaiɗan kuma ya ƙi ya gaya min gaskiya. Ya kuma hana ni sauraron ta.
Kwantar da hankalinka, Salisu. Matuƙar ɗan adam yana da sauran numfashi, duniya da lahirarsa ba ta ɓaci ba. Lahira na gyaruwa, hatta ranar da ɗan adam zai baƙunce ta. Faɗa min Salisu, me ya faru?
Gaskiyar da Abba ya hana ni in ji, ya kuma hana ni duk hanyar da zan bi in saurare ta, to Allah ya haɗa ni da ita. Umma, jiya na ji waɗansu maganganu waɗanda ban taɓa jin irinsu ba.
Alhamdulillah Salisu. Allah ya sa ni dama ka yi. Ai daman matsalan rashin nutsuwa ka saurari nasiha ne. Wani daman bai taɓa ajiye ka ya gaya maka kalmar Allah ba, kuma kai ba ilimin addini gare ka ba.
Ko na yi nadama ba zan tsira ba, Umma. Saboda na aikata laifi babba. Laifin da ko na yi nadama ba na tunanin Allah zai gafarta mu.
Kada ka damu. Ka yi min abin da ya faru. Allah na gafarta zunubai komin girmansa.
Na yi kisan kai, Umma. Abba ya tura ni na kashe wani bawan Allah wanda bai ji ba bai gani ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salisu, kisan kai.
Kisan kai, Umma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ka yi ƙoƙarin saka natsuwa a cikin zuciyarka, kuma ka gode wa Allah da ya sa da sauran numfashinka kai da dama.
Ina tuna mutumin nan, Umma. Irin kukan da ya yi lokacin da nake ƙoƙarin kashe shi. Ina tuna yadda 'yan uwansa da iyayensa za su ji. Ina tuna iyalansa da irin baƙin cikin da na janyo musu.
Ka daina tuna abin da ya wuce, kuma ka nemi kusanci ga Allah. Istighfari ya zama furucin da ya fita a bakinka a kowace rana. Raji'un. Raji'un ya.
Salisu, ya na ga idanuwanka sun yi jajawo kamar kayi kuka, me ya faru?
No, suna ciwo ne kwana biyu, amma na ji sauƙi.
Okay. Wannan takardu ne na yarjejeniyar basussukan da nake bi. To ina so ka je yau ka karɓo min kuɗin nan. Ga su.
Ba zan iya ba. Ba zan iya ba, Abba. Na sauka da kan mummunar turbarka. Ba zan ƙara ɗoruwa ba har abada.
Salisu, ka san abin da kake faɗi kuwa? Ka san da wanda kake magana? Ni ne fa.
Da kai nake, Abba. Dan me yasa kake so ka batar da ni, ka kai ni wuta, bayan kuma ni ɗanka ne? Me yasa baka koyar da ni abin da zai amfane ni duniya da lahira ba?
Wa ya sanar da kai wannan? Wani shegen ne gurɓata tunaninka?
Wani da ya fi ka ƙaunata, wanda ya yarda kuma akwai wuta akwai aljanna. Mai kwaɗayin shiga aljannar Allah, mai gujewa azabar wuta.
Fice mana daga gida! Ba zan tsaya ina sauraron irin wannan kalmomi daga jiyo ba. Ba na son jin wata magana da za ta cire mini kwaɗayin son dukiyata. Tun da ka fara irin wannan maganganun, ba na son ganin ka kusa da ni, dan zan iya kashe ka.
Baka isa ba wallahi. Allah ya shirya min ɗana. Zan yi duk abin da zan yi wajen kare shi.
Ki ƙyale shi, Umma. Babu yadda ya iya da ni, don bai sai min abin da Allah bai min ba.
Salisu.
Na'am.
Mahaifinka ba shi da imani. Kuma zai iya kashe ka kamar yadda ya faɗa. Don haka ina son ka shirya ka bar garin nan.
Babu inda zan shi, Umma, ba inda zan
Ba wai za ka bar garin nan don tsoron abin da zai maka ba ne kawai. A'a. Ina so in tura ka ne don ka je ka nemo ilimi, ka san abin da addini ke koyarwa. Akwai wani malami a can ƙauyen da aka haife ni, inda kullum nake ce maka ka je kana ƙi.
Ƙauyen Kokobi.
Kwarai Kokobi. Zan baka takarda ka kai masa. Aminin mahaifina ne sosai. Kuma na tabbata zai farin ciki da zuwanka.
Zan yi duk abin da kika umarce ni. Don a yanzu gwamma na zauna a kogon dutse da na ci gaba da zama da Abba.
Shi ke. Allah ya maka albarka, Salisu. Allah ya sa ka gama da duniya lafiya.
Amin, Umma.
Allah sarki. Laraba. Laraba yarinya kirki. Ba ta taɓa mancewa da iyayenta ba. Allah ya mata albarka.
Amin.
Kai kuma ɗan kare, wato ba ruwanka da kakanninka. Ba abin da ya ma zafi da ƙauyenku ko tushenku, ko?
Ai ga na zo, kaka.
Na karanta takarda kuma na fahimci dukkanin bayaninta. To, Salisu, ka gode wa Allah Ta'ala, domin mahaifiyarka tana son ka matuƙa, saboda ko da yaushe nan take turowa a yi maka addu'a. Allah ya taimake ka, Allah ya shirya da kai, Allah babu irin fatan alkhairin da ba ta maka. To kaga inda Allah ya yi ikonsa, kaga inda abubuwa suka zo suka cancanza. Allah da mulki nasa gashi yau ga halin da ake ciki. Don haka za ka zauna da mu sai ka yi haƙuri da yanayinmu. Domin dai za ka zauna a gini irin namu na laka. Za ka zauna a ɗakin da babu kayan alatu irin naka. Za kuma ka rayu da mutanen da ba irin waɗanda ka saba rayuwa da su ba. Abincinka zai saba da irin wanda ka saba ci, domin za ka ci tuwon dawa datsa, mafi tsadar abincinka dambu, da sauran abubuwa matar kama da wannan. Kuma gurin kwanciyarka zai zama saɓanin yadda ka saba kwanciya, domin dai ka yi babba sa'a ajiye maka karauni ko cibiyar kura ko yani, su ne abubuwan a tunƙaho a tare da mu. To wannan shine babban abin da zan baka sanarwa kai. Sannan kuma dole ne sai ka yi karatu, domin rashin karatu shine rashin ilimi, rashin ilimi kuma shi ya ɗora ka a irin yanayin da ka samu kanka a kai. Babu kiwo irin na addini sai kiwo irin na karatun Abacha Rati. Saboda haka dole sai ka hau yanayi irin na addini, ka gane? Kuma sai ka fita daga yanayinka, daga duk wani yanayi na shigarka ko mu'amalarka. Yanzu in ba wauta ba, yaushe diba fa ka ga, haba Salisu, dan musulmi kana yawo da sarka kamar kare. Kai ba kare ba, ballantana a ce an ɗaura ma shi a matsayin goto. Kuma kai ba kurar da gardi ya ajiye ka dan wasa ba, ballantana a ce sarka ita ce a bar ɗaure ka. Kuma wannan abin da ka rataya a wuyanka, kai ba direban jirgin sama ba, kai ba ma'aikacin gidan radiyo ba, ballantana ka ce kana karɓar rahotanni da shi. Ba ɗaya, duba yadda gashin kanka ya zama kamar gashin angulu, ko kuma gashin ne irin na mutane waɗanda ba su imani da Allah ba. Wannan fa ba ɗabi'a ba ce ta mutumin kirki ko abun nan. Ka duba rigarka, man da hauka, ya za a yi ƙaramar riga tana saman babba? Wannan ya zama ɗaya girmi uba kenan. Ya kamata a fahimci wannan. To ga riga kasa amma ba sutura, ga wando an fasa can an huda can, ga takalmi a ɗaɗɗaure, shi ba a kumarin jaki ba, shi kuma ba janabutu ba, a rasa menene. Ya kamata ka fahimci kanka. Kai mutum ne da Allah ya halicce ka, ya fifita ka a dukkanin halittunsa, domin duk abin da Allah ya halitta ba kamar mutum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. To Fatima.
Ina ne?
Lafiya lau. Ina gajiya. Kin dawo? Madalla. A ji zo. Wannan Salisu kenan. Jikana ne. Kakansa haka muke da shi. Allah kaɗai ya san tsakanin amini na ne.
Allah sarki. Sannu. Sannu da zuwa.
Tana gaishe ka. Kai, tana gaishe ka.
Ina An zo lafiya.
Lafiya lau.
Ita ma Fatima, ita ma ya ce, ita ma a can take. Ah, to, Salisu. Fatima sunanta, kamar yadda ka ji na faɗa a baya. Kuma ta zo nan ne tunda mijinta ya rasu, ta haɗu da wani irin yanayi mara daɗi, ta zamto sai mafarke mafarke take yi, miyagun mafarke mafarke. Kuma sannan wani lokacin sai kana ta ya dinga fusga haka kamar wata wadda ta taɓu ko kuma ta samu zautuwa. Amma tun da aka kawo ta nan, Allah cikin mulkinsa muna addu'a, na mata addu'o'i, muna tofawa a ruwa tana sha. Alhamdulillah, yanzu ta warware tas, ba abin da yake damunta, kuma lafiyayya ce, ba abin da ya same ta. Ka ganta dai garau. Kuma ubanta shi ma almajiri na ne, a nan ya karatu, nan ya samu abin da yake nema na karatu, Allah ya bashi. Yawwa, ai ka fahimci yadda take ko? Yau to madalla, madalla. To yanzu za mu je inda zan nuna ma ɗakinka, don ko da yake a nan zaure ne, amma dai ka yi haƙuri kamar inda na faɗa maka. Babu fanka, ba AC, Ba firinji a ciki. Kuma karauni za mu shimfiɗa maka, mafi girman shimfiɗar ka karauni ce ko cibiyar kura ko yani irin tabarmin da mu muke amfani da ita ne. Ka gane? Yawwa, to ai eh
Wallahi na isa lafiya ƙalau. Yanzu haka ma ina ɗaki umma, ina ɗaki a zaune. Wallahi umma. Baki ganni ba, duk na canja, na yi aski. Yanzu kaya ma duk na canja, sutura da nake sawa yanzu. Wallahi.
Abin da ya kamata ka fara da shi shine tauhidi. Domin tauhidi shine ilimin da yake tabbatar da wahadaniyar Ubangiji. Kuma idan mutane suka fahimci ilimin tauhidi, shine abin da zai tallafa musu wurin kaucewa saba masa, ko wani abu da zai kawo shirka a cikin zuciyarsu, ko wani abin da zai kawo wani waswasi na samuwar Ubangiji. Yawwa, alaika salam. Isa? Na gaja. Ya ishe ka ka fahimta cewa idan ka kalli sararin samaniya za ka gane ƙudurar Allah. Banda Allah ta'ala babu wanda ya isa yi wannan aikin. Yadda Allah ya tsaida sararin samaniya, babu wani abu da ya tokare ta, babu wani abu da aka ɗaura a saman saman a riƙo ta. Ita kaɗai Allah ya ce ta kasance, ta kasance. Ya ishe ka ka gane wannan. Sannan kuma za ka dubi ƙasa da yadda Allah ya shimfiɗa ta, da irin halittun da Allah ya yi a cikinta, da irin halittun da Allah ya yi a kan doron ƙasar suna yawo, da waɗanda kuma a ajiye suke ba sa motsawa. Ya ishe ka ka gane Allah ta'ala Allah ne. Sannan mutum ya dubi yadda Allah ya halicce shi. Ya halicce ka cikin yanayi da surori da gaɓoɓi daban-daban. Za ka iya ganewa idan cewa banda Allah babu wanda ya wannan hikima idan ka dubi yadda Allah ya tanadi na'urar da za ka ba wa cikinka abinci. Tun daga bakinka Allah ya tanadi miyau da zai shafi abincin ya mulmule shi, sauƙaƙe ma yadda za ka haɗiye shi. Ya kuma tanaji hanyar da zai tafi, ya tanaji abin da zai ɗauke shi tun daga bakinka har zuwa cikin cikinka. A cikinka ya tanadi abin da zai ware shi, wannan ya tafi ya baka yawan jini, wannan ya tafi ya baka kuzari, wannan ya tafi ya baka ruwa, wannan kuma abin duk da ya zama shara ne aka kai shi jujin da yake cikin ciki aka tare shi. Lokacin da ya jujin nan ya cika, aka shirya abin da zai fitar da shi da yadda za a yi a fitar da shi. Banda Allah babu wanda zai maka wannan. Idan ka lura, Allah da ya halicce ka sai ya maka waɗansu irin gaɓɓai daban-daban, ya yi maka hannunka, yi maka ƙasusuwa guda biyu, su zai baka dama kai haka ka juya haka. Amma in an ce guda ɗaya ne a nan gurin, hannunka ba zai juya haka ba. Ka gane? To Allah ta'ala shi ya kyautata surar mu, za mu gane yadda Allah yake. Muka dubi koguna da yadda Allah ya halicce su da yadda suke, da kuma yadda yake damuna ta zo, sanyi ya zo, a'a ya su wuce, bazara ko zafi ya zo, duka muna kallo. To da haka Allah ya isa komai. Sannan ka lura wayo da dabarar ɗan adam ba za su isa fitar da shi ba, kuma ba za su isa musu da komai ba, saboda Allah da ya halicce shi, shi ya halicci ɗan adam ɗin kuma shi ya halicci wayan. Don haka komai nasa ne. Ka gane? Da haka sai mu ji tsoron Allah, saboda komai daren daɗewa za mu mutu, za mu je gare shi, kuma zai wa kowa hukunci da abin da ya aikata.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Fatima, ya kina ya mace za a turo ki da buta ki fito da ita waje, duk ina yaran gida?
A'a, Ibrahim ne ya fita, kuma shi Bashir yana bacci.
To. Ah, kin yi addu'o'in ki na yau?
Eh, na.
Kin sha ruwan addu'a nan?
Na sha.
Allah ya sauka, Allah ba mu lafiya. Da ki abinki.
Saboda haka idan Allah ta'ala ya kai mu, idan kuka kula, idan an tashi alkiyama, ba mu da wani gata, ba mu da wani abun. Salisu, me same ka ne?
Na sani ba kana bayanin lahira ba.
Eh to, lahira. To wai me yake damun ka ne?
Wala ina tausaya mata ne tun labarin da kace mijinta ya rasu ɗin nan.
Eh gaskiya ne. A'a, tausaya mata, ai abar tausayi ce. A'a. Malam Salisu, Allah ya sa dai na fahimce ka.
Baka fahimce ni ba malam.
Na?
Tausaya mata kawai nake.
To ai shine nace na fahimce ka, tunda ba zancenta ne ba. Kuma ka kawo min zancenta, kai kaga shi ya fassara min fahimtar ka. Komai na Allah ne, in Allah ya nufa ya kaddara haka sai a yi. Ai ba wani abin nan ba ne. Mu koma zance. Allah ta'ala shine yake fitar da tsiro daga tsandauri, kuma shine ubangijin da yake halittar sammai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu. Ya halicci mutum da aljan ba don komai ba sai don su bauta masa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wuni?
Lafiya lau. Ba gajiya.
Sanar da karatu.
Yawwa, sannu dai. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Allah sa yana ɗaya daga cikin ahalin gidan aljanna.
Amin. Na gode sosai da wannan addu'a. Allah ya saka da alheri.
Fatima, ko da ban sani ba, mijinki ya koma ga Allah yana mai alfahari da ke. Domin babu matar da mutuwar mijinta zai zauta ta, face sai in suna ƙaunar juna.
Ba na son wannan magana, Malam Salisu. Ba na son duk abin da zai tuna min da mijina.
Dole ne zuciya ta yi tunani, Fatima. Wani hali ne nata wanda ɗan adam bai isa ya hana ta ba, matuƙar tana raye. Da zuciya za ta daina tunani, da babu wani sauran farin ciki ko baƙin ciki a duniya.
Na gode.
Fatima, ki daure ki imani da abin da Allah ya saukan mana na ƙaddara, saboda wani abu ne wanda yake akan kowa. Ki daure ki tausasa zuciyarki yadda za ta bar ki ki ci gaba da wata rayuwa wacce ko da bata kai waccan wadda kika bari ba.
Ba zan sake wata rayuwa mai daɗi ba. Gishirin da yake ɗanɗana rayuwata babu shi yau a duniya. Don duk wata rayuwar da zan iya yi a yanzu ba za ta taɓa ɗanɗano ba. Kwanan jiya.
Za ki faɗa mini inda ka kai mini yaro ko ba za ki gaya mini ba? Ya ina magana kina jina.
Ɗanka yana hannun da ya fi naka tsarki.
Na haifi ɗa a cikina, ki raba ni da shi ki ɗauke shi kai shi wata uwa duniya da ban san da ita ba.
Haka ne. Saboda na fi ka son sa. Kuma na gode wa Allah da ya shirya min shi.
Ya kuɓutar min da shi daga hannunka da ke neman ƙoƙari ne jefa shi wuta.
Kar ki faɗa mini maganar banza sai bibbige ki da wannan sandan.
Bismillah. Bige ni. Bige ni dan Allah.
Shikenan. Mutuniyar banza. Tunda abin ya riga zama ga kotu zan kai ki. A nan za ki faɗa min inda ta kai min ɗa. Sha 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 sakariya wanda ba kya son ci gaban mijinki.
Kotu? Dan Allah ka kai ni kotu. Ni ma ina da abin da zan faɗa. A can zan tallata musu irin kayan da kake kasawa.
Au, barazana za ki?
Tabbas. Idan ka kuskura ka dawo da Salisu gidan nan, zan je in gaya hukuma irin hodin Iblis ɗin da kake siyarwa. In ya so, ni ma ka sa a kashe ni.
Yawwa. Na'am. Wato kiyaye ko tsare fushi ko yi wa fushi iyaka shine ya ce al-ghadabu quwwatun fitriyya. Shi dai fushi wata halitta ce ƙaƙƙarfa gharaza Allah subhanahu wa ta'ala fil insani, wadda Allah madaukakin sarki ya dasa ta a cikin jikin dan adam. Li'annahu yahtaju ilaiha fi difa'i an nafsihi inda ma tuwajjihu al-akhtar. Domin dan adam yana buƙatar shi fushin lokacin da waɗansu abubuwa na haɗari suka fuskance shi. Wa alal insanu, to ya zama wajibi ga mutum an yi haziba hadhihi al-akhbar, a bi ma'ana an yi haziba hadhihi al-ghadab, ya kiyaye ya tace wannan fushin. Wa yanbaghi Allah ya kuna al-insanu sari al-ghadabi, kuma ya kamata ga dan adam kada ya zama mai saurin fushi. Dan me? Domin sai ya fitar da shi, fa ya kharuju an khudu'i wa husnul khalqi, sai ya fitar da shi daga cikin wato kyakkyawar ɗabi'arsa da kuma nutsuwarsa, sai ya fitar daga cikin nutsuwarsa. Wala Salisu, Hankali na yayo can wajen Fadima, da Allah ba Fadima nan wajen Umar Tela.
Na'am, malam.
Yawwa, isauri do Allah, ta je daga karɓo ɗinki har yanzu bata dawo ba. Ah, ka san gurin?
A na san wajen mana malam, na san wajen. Nan fa bakin kasuwa.
Yawwa, to do Allah ya sauri. Idan ma ɗinkin ne bai ƙarasa ba, to ita ta dawo kai ka tsaya. Dai da garin namu ba matsala ne, a gari ne mai aminci, amma dai ka bi bayan ta, bana son ta kan jinkirta. Na'am. To, wajibi mutum ya zama mai kiyayewa, mai kiyaye fushinsa, kuma kar ka zama cikin waɗanda ba sa yin fushi. Yawwa. Wala yakunu min allazina la yaghdibuna, kar ka zama cikin waɗanda ba sa fushi idza ta'arrada al-asbab al-maghdibiyya. Idan abubuwan da suke sa fushi sun bujuro maka, kar ka zama. Waɗanne ne abubuwan da suke sa fushi? Sai ce ka ru'yatul fahishati, misali kamar ganin alfasha, wanta hakal muharramat, ko kuma keta alfarmar Ubangiji, wa husnul wal munkari, da aikin ki. To fa hazal ghadabu mubahun, idan kai fushi dan sabawa Allah ko dan an ketawa alfarmar Ubangiji, to wannan fushin ya halatta. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ahlamun nasi, ahlamun nasi. Manzo sallallahu alaihi wa sallama shi yafi kowa a cikin halittar Allah, shi yafi dukkanin mutane, ya fi su haƙuri, ya fi su tausayi, ya fi su rangwame. Walakinahu kana yaghdibu lil haqqi, amma duk da haka yana yin fushi in an saba wa Allah. Idan tahakat hurmatihi, idan aka keta alfarma Allah, yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya fushi. Shi kaga fushi halitta ce da Allah yake dasa ta cikin dan adam. An gane?
Fati? Sannu. Kina ta jira ko? Wallahi ciki na ne ya ruɗe. Wallahi jiya ne da daddare na shagwati ciki na ya lalace.
Ayya sannu fa, Allah ba da lafiya.
To, ga aikin ki na gama ko? Nawa ne cikon?
Eh, 500 ne.
Yawa, yawa. Na gode.
Baba Tela, dan Allah ta
Ki bi ta nan, hanyar ta ɗan fi ya fi sauƙi dai.
Na gode.
Yawa, a gaida shi ko? Bismillah Allah. Kai, Oshere! Ina isa mun almakashin ne.
Muku abin da ya faru ne?
A'a. Ya gani kin je karɓo ɗinki kuma shiru har yanzu baki dawo ba.
Wallahi baba tela ne bashi da lafiya, to tunda na jira shi ya fito daga cikin gida.
Ke? To mu je tunda cewa ya dama mutum.
Ya kake so mu tafi tare? Ka san yadda ƙauyen nan yake. Sai dai ka je ni in bi ka a baya.
To ke fa karki manta fa ke fa ƙanwata ce. Kuma me idan mun tafi tare a wai wannan ƙauyen?
Sannu yaya. Kai dai ka je.
To shikenan. Fatima, da Allah ki sake ɗan yi min murmushin nan naki mai daɗin gani. Dama haka murmushin ki yake amma kike mana ƙyashi?
To kana son in dinga yi ma kowa murmushi ne?
A'a, ba wai ina nufin kowa da kowa ba. Iya mu da muke 'yan gida mana. Kin san fa ke ƙanwata ce.
Yaya, ba ka ce malam ya ce ka zo ka tafi da ni ba? Kuma gashi kana bata min lokaci.
A'a, ba ni na ɓata miki lokaci ba, ke kika tsaya da kanki. To, shige mu tafi.
A'a, sai dai kai ka yi gaba sai in biyo ka a baya.
To na wuce biyo na a baya. الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليالي الأشر والشفع والوتر والليل إذا يسر. هل في ذلك قسم الذي هجر. ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه
Salamu alaikum.
وعليكم السلام.
Ina wuni?
Lafiya lau, ina gajiya.
Lafiya.
Kanwata.
Na zo yi ma ban kwana ne, gobe zan koma gida.
Gida kuma?
Gida Gombe. Ka san yanzu na warke sarai. Ba na jin komai. Kuma iyayena sun yi magana da malam jiya a waya. Sun ce na dawo gobe.
A'a, dan Allah ki tsaya ki ƙara samun sauƙi Fatima. Bai kamata ki koma yanzu ba.
Malam Salisu kenan. Iyayena sun damu da na dawo. Amma da tuni ne, na fi so na zauna a nan garin. Saboda ko kaɗan ba na son zama a can. Saboda zamana a gida zai dinga tuna min da mijina.
Wataƙila ma aure za su miki.
Ba zan yi aure ba. Saboda ba zan taɓa jin daɗin zama da kowane irin namiji ba a duniya.
Hudun alaihi salamu, wato muna za mu magana akan annabi Hudu, amincin Allah ya tabbata gare shi. Wa sha'anuhu ma qabilatu Adu, wato tare da sha'aninsa na kabilar Adu. Zikira Hudu fil Qur'an al-Karim sab'a marratin, an ambaci annabi Hudu a cikin Alqur'ani a gurare bakwai. Wa fi suratul A'rafi an ambace shi a cikin suratul A'rafi aya ta 65, haka cikin suratul Hud an ambace shi aya ta 50, aya ta 53, aya ta 58, aya ta 60 da aya ta 89. Wa fi suratul Shu'ara'i, haka kuma a cikin suratul Shu'ara'i an ambace shi aya ta 124. Wa alamu, ku sani an Salisu.
Na'am, malam.
Salisu, me yake damunka? Wajibi ka ga abin da yake damunka.
Ba komai malam.
Kai, tunda na ce akwai abin da yake damunka, to akwai abin da yake damunka. Ba kai ba, mahaifiyarka ma 'yar amana ce a gurina. Kuma in ban kiyaye amanarka ba, to babu shakka ina cikin, wato ban ma kiyaye, ban yi aikin da ya kamata in yi ba.
Lalle akwai abin da yake damuna. Dama magana ce akan Fatima. Kuma na ga kai ka jima da ita. Kuma
Na'am, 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 kuma me?
Banda abin Salisu, ni zan furta ma da bakinka? Bakin da kake zance da shi ba shine nawa ba, wanda nake da shi ba shine naka ba, zuciyata daban taka daban. Ni zan furta ma? Kai ka san na sani, kuma ka san na fahimci abin da kake ciki gaba da ita. Amma da bakina zan faɗa? To al'adam a al'adance da kuma abubuwa muhimmai na addini da yake a shimfiɗe, ba mace ce take zuwa ta ce ina son ka ba. Namiji ne yake gani ice yana so ya tura iyalansa, shine al'ada. Ana samu kaɗan da za ta zo ta ce tana so amma ba ta same shi ba, sai dai ta aika a gaya masa. Amma yanzu tunda ka furta, to insha Allah abin ba zai zama da wata matsala ba. Ka fahimce ni? Zan yi mata magana. Sai dai akwai wani hanzari ba gudu ba, akwai abin da nake tsoro a cikin sha'anin. Kaga dai karatunka yanzu ka fara, kuma na yi sa'a kana iya karɓar karatun duk nauyinsa, saboda kana da sha'awa da ɗokin karatun yanzu a ranka. Saboda haka lokaci ne na ka karɓi karatu duk yawansa. To idan kuma kai auren nan ka koma gari, to kaga ina cikin karatunka zai shiga wani walaƙiƙi.
Ai ni ma na zan zauna a nan ɗin malam, babu matsala. Kuma ita ma na lura ta fi son zama a nan ɗin.
To haka ne? To Allah ya iya mana, ai mai sauƙi ne, ka kwantar da hankalinka. Wanta mutumina ne, kuma in Allah ya yarda ba zan ce gashi a ce a'a ba, kai dai nemi fahimtar ta, zan je kuma nemi izinin ta in Allah ya yarda. To sai batun karatu.
Karatu ci gaba malam, karatu zai yi.
Za a ba matsala.
Karatu zai yi.
Haka ne. Wa'alamu ku sani, wafaqa Allahu wa iyyakum, wafaqani Allahu wa iyyakum.
Amin wa alaikum salam. Malam ka shigo? San da shigo. Bismillah. Bismillah. San da shigowa malam.
Yawa, ina Fatima?
Fatima tana ciki, tana shirye-shirye. Sai dai fa malam, na fahimci yarinyar nan. Ba ta son tafiyan nan.
Allah ya sauke. Kira wuta.
Fatima! Fatima! Zo malam na kiranki.
Fatima. Ya nake ganin jikinki haka kamar ba kuzari ne, ba daɗi zuciyarki?
Ba haka ba ne malam. Ni da an ban ma a nan. Kawai sai na ci gaba da zama.
Eh to ai mai sauƙi ne, in kin so za ki zauna nan ɗin ai. Sai dai abin tambaya shine, nan gidan ne ba kya son bari ko a'a garin ne ba kya son bari?
A'a, ni dai wancan ne ba na so na koma saboda garin ya riga ya fita min a rai.
To ai shikenan. Yanzu abin da ya shigo da ni, na zo ne kan maganar Salisu.
Me na yi mishi kuma? Na yi mishi laifi ne? Ko na yi mai wani abu?
Salisu, kin masa komai Fatima. Kin masa komai. Saboda Salisu dai kin kwanta a zuciyarsa. Wannan dalili ya sanya ya turo ni don in isar da saƙonsa gare ki.
Ban san rabuwar mu da juna balle a ce mun yi nisa.
Ban san rabuwar mu da juna balle a ce mun yi nisa.
Sai dai kuma a cikin wannan al'amari babu tilas. Ki yi tunani a natse, kar ki takura kanki. Da ke da Salisu a gurina duk ɗaya ne. Haka ne?
Kwarai.
Babu wani wanda ya fi wani.
Malam, duk abin da ka ce shi za a yi.
Oh, dama a hannunki take, ba wata dama ta ba. Haƙƙinki ce ki abun nan. Domin ke yanzu ba budurwa bace da aka ce albikiru tusta azunu wa izinu hasi matu'a. Mazaura ce aka ce ta aru da annabsa ta faɗa da bakinta. Kun gane? Yawwa. Sai dai muhimmin abu shine, ko ba Salisu ba, dama na yi nufin in za ki tafi in baki shawara. To ki fitar da mijin aure kowane, ba wai sai Salisu, kowaye ki fitar da mijin aure. Ko ba haka ba?
Tun jiya malam muke ta fama da ita akan wannan magana.
To yawwa, batunki na cewa saboda wani dalilin da ba shari'a ce ta gindaya shi ba, ki ce wai ke ba za ki aure ba ko kin dakatar har abada ke da aure. To wannan abu shi nake so ki cire shi ki ajiye shi gefe guda, ba shi da shi, ba shi kuma da muhalli a rayuwarki. Ba a fushi da hukuncin Allah. Duk abin da Allah ya hukunta ma idan kai haƙuri, to sai ya baka abin da ya fi shi. Saboda hukuncin Allah yana yin sa ne gwargwadon jarraba ka da imaninka, ya ga ya zaka haƙuri da al'amuransa. Da haka idan wani abu mai daɗi ya same ki, gode wa Allah. Jarraba ki ke ga zaki tafi da shi yadda yake so. In mara daɗi ne, jarraba ki ke ya ga yaya zaki haƙura ki dangana lamari gare shi. Da haka wannan ki aji, ki fitar da mijin aure kowane ne, ko ma ba Salisu ba. Za ki zauna haka ne? Eh?
Na ji malam. Insha Allah zan yi.
Alhamdulillah, Allah ya miki albarka.
Salamu alaikum.
Ita sai wata wai ta komayya. Ki haƙuri Fatima, idan hakan da na ya ɓata miki rai. Ban yi da wani nufi ba. Ba na son ki takura kanki. Amma in kika amince kin taimaki rayuwata.
Idan ban amince ba fa?
Zan shiga cikin wani mawuyacin hali sai yanda Allah ya yi da ni.
Na amince Salisu. Na amince. Amma a nan za mu ci gaba da zama.
Fatima, kin taimaki rayuwata. Fatima, ina son ki fiye da duk yanda kike tunani. Kuma na gode da amincewa da kika mini. Kuma in Allah yadda ba zan baki kunya ba.
To na ji. Bari in koma ciki.
Zan so a ce kin tsaya ina kallon fuskarki.
Ban taɓa tsammani akwai wani namiji da zai shiga zuciyata a wannan ƙanƙanin lokaci.
Abin daga Allah ne.
Abu fa yayi. Yawwa. Yawwa, sannu dai. Yawwa, lafiya lau. Lafiya kalau. Ana ta sa taki?
Eh.
Dunan ka
Eh, na gama can nan kawai rage karasa.
To ka yi kudu saura nan kaɗan. Kai ka kusa ƙariya. To Allah ba da lafiya.
Amin amin.
Allah ya sa albarka.
Amin amin.
To abinda ya sa na ratso.
Na'am.
Maganar da muka rabu da kai ita ce ta haɗu.
Na'am.
Fatima ta amince. Komai ta gamsu ta kuma na ji abin ma da ƙarfi a wurinta. Kamar inda kai ma ka nuna min. To kai yanzu gobe nake so ka shirya ka tafi ka sanar da iyayenka domin san abin da ake ciki don abubuwan a zo a yi su a ƙare. Eh, ba ruwan kowa, ni ne mai masaukin ku, ni ne mai gidan da za ku zauna.
To insha Allahu gobe sai in je in sanar da, amma kuma sai dai malam mahaifiyata kawai zan gaya.
Ha, wannan ai na san matsalar ta gayan komai, na san komai matsalar mahaifin naka ai na sani. Ita dai ta sani. Yawwa.
Insha Allahu goben zan je.
To.
Sai ina dan gobe zai yi tafiya.
To.
Dan ba na son ma mu haɗu da shi a gidan.
To Allah ya kai mu.
Amin amin.
To tun da goben sammako za ka yi kila daga masallaci ka gani ba fitowa zan yi ba kai ka wuce.
Na'am. Haka ne haka.
Eh, sai mu yi addu'a, mu yi wa Annabi salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. To Allah ya dawo da kai lafiya.
Amin amin.
Allah ya wuce maka gaba, kai ka lafiya da kai lafiya.
Amin amin. Amin amin.
Madalla sai ka zo.
To madalla, na gode.
Zan leƙa can gidan su Almu.
To bari na ƙarasa ne ma. Yawwa.
A'a.
Inna na zo ne in muku ban kwana.
Salisu. Allah sarki, dama malam ya gaya min. Ya gaya min komai.
Zan je in ga inna ta nima.
Allah sarki Salisu. To Allah kiyaye hanya.
Amin amin.
Allah ya tsare.
Amin amin.
Ka gai min da Hajiya Larai sosai sosai. Ka ce ina gaishe ta.
Za ta za ta ji da kyau.
Ka gaishe min da ita.
To madalla.
Allah kiyaye hanya.
Amin.
Fatima, ko raka shi ba za ki yi ba? Ka amara yanzu ko soyayya ma ku ba ku iya ta ba.
Kin ji ina.
Ki ɗarka shi ku sallama a hanya.
Kin ji ina. Kin cika tsoro. Ni ban ce miki zan raka.
Sha sha sha.
Kawai sai ki dinga.
Sakariya. Allah sarki Salisu.
Inna ta gaya miki gaskiya.
Gaskiya, ai ba wai ba zan yi rakiya ba ne, amma daga fitanka kawai sai in tashi in bi ka, ko jan aji ban yi ba, kawai sai in tashi in bi ka. Ai, ya kamata in ja aji na ko?
Amma tasha za ki raka ni ko?
Kai, tasha? A'a ba, ai, ni ba zan iya.
To ina na ina tasha kuma?
To in dai ka yi min alƙawari za ka dawo da ni.
Zan da kokin da ke?
Eh mana.
To tsaya. Na miki alƙawari daga tasha zan rako ki daidai kantin Oshere mai ɗan kunnaye. Ki amince?
Shikenan.
To mu je.
Yau kenan za ka gama maki.
Ba lalle ba ne. Dan zan iya tararwa baba yana gida. Sai in bari sai ya tafi sai gobe.
To shikenan. Ka yi dai sauri ka dawo.
Ta ba damuwa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Alhamdulillah. Na ji daɗi Salisu. Wannan ba ƙaramin ci gaba ne tattare da mu. Sannan ga shirya, ga aure.
To amma umma ina ganin ba sai mun sanar da Abba ba ko?
Ba na son ya ji komai tattare da kai. Sai lokacin da ka gama cika mutum tukun. Sannan zan ci gaba da ƙoƙari. Ko Allah zai ganar da shi hanya.
Allah ya sa. Umma ki ce malam shi zai yi komai kenan.
Shi zai zama waliyin naka. Sannan zan nemi wasu daga cikin 'yan uwana amintattu su je a yi bikin da yardar Allah.
To umma ki ci gaba da yin addu'a domin ni dai na san addu'ar ki ita ce take yin tasiri a kaina.
Addu'ata ita ce taka. Ina nan ina ci gaba da yi maka kullum.
Allah ya amsa.
Amin. Allah ya maka albarka.
Amin. Ah, Fatima, na ji daɗin wannan rana. Zan so ki mani izini in buɗe wannan kyakkyawar fuska don in yi tozali da ita. Kin amince? Bismillah. Fatima, me ya faru? Me yasa kike kuka a daidai wannan lokaci?
Ba laifinka ba ne Salisu, kada ka damu. Ba yadda na iya ne, dole sai na yi kuka.
Na san dole haka za ta iya faruwa, Fatima. Dole ne za ki tuna da tsohon mijinki. Amma ina so ki sani, ina son ki fiye da duk yadda kike tunani.
Na sani, na sani Salisu.
Ki cire damuwa a ranki, Fatima. Zan zame miki madadin tsohon mijinki, kuma zan samar miki dukkan farin cikin da kike buƙata a rayuwa. Ki kwanta ki huta, Fatima. Ki kwanta ki huta ko kya samu sauƙin abin da yake damunki a ranki. Na yafe miki dukkan haƙƙina a matsayina na ni mijinki a wannan dare. Ki kwanta ki huta. Fatima. Tashi ki alwala, lokacin sallah yayi. Ni zan je masallaci. Tashi ki alwala.
Ba na yin sallah.
Nisa?
Wallahi jiya ne tsakar dare baƙo na ya dawo.
Shi baƙon kwana nawa yake idan ya zo?
Kwana 5 ko 6.
Amma wannan baƙo bai iya zuwa ba.
Me haƙuri.
To bari in shiga masallaci zan koma.
Sai ka dawo.
Kai, yau an sha karatu.
Shehun malami kenan. Wata rana ai kai zaka gaji malam.
Kai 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 kai, wane ni? Ai ni ko almajirin malam ban kai ba.
Kai dai ka faɗi haka.
To ya labarin baƙo?
Baƙo na nan.
Sai yaushe zai tafi?
Sai nan da kwana 3.
Wannan baƙo bai iya zuwa ba.
Haka yake, gaskiya ne. Bai iya zuwa ba.
Kuma shi ba a matsa masa ya tafi sai lokacin sa yayi.
Kwarai kuwa.
To me kika dafa mana?
Na dafa ɗan wake.
Kai, kamar kin shiga zuciyata.
Da gaske? Yanzu ba za ka samu albarka ba.
Allah ya miki albarka. Kuma haka ne ba na manta. Allah ya miki albarka.
Bye bye.
Fatima, bai kamata ki ringa cusa kanki tunani ba. Ki sani mutuwa tana kan kowa.
Ba mutuwa Aminu ba ne nake tunawa. Yadda mutuwan ta kasance.
Ban gane yadda mutuwar ta kasance ba. Rashin lafiya yayi ko hatsari yayi?
Har yanzu ina tunawa yadda jini yake malala a ƙasa. Har abada ba zan taɓa manta ranar da Aminu ya numfashin shi na ƙarshe. Ban taɓa tunani zan iya ba da labari yadda mutuwa Aminu ta kasance ba. Amma tun da yau ka zama mijina a madadin Aminu, ba zan ɓoye ma komai ba.
Hatsari yayi?
Duk da ni faɗan wannan labarin zai iya fama min gyambo da yake cikin zuciyata. A wani dare ne muna zaune da shi cikin farin ciki da annashuwa. Ba mu taɓa tunani wani bala'i zai afko mana. Sai kwatsam aka kwankwasa mana ƙofa.
Ba komai, na gaya maka ko?
To ba komai. Bismillah waye? Bismillah shigo. Fa ina ga wanda yake kwankwasa ƙofar nan bai taɓa shigowa cikin gidan nan ba.
Aminu ma'aikaci ne?
Eh, amma a daren da aka kashe shi, ya bar aiki. Yana aiki a kamfanin wani Alhaji mai suna Alhaji Bala.
Ya isa.
Hey! Da na neman aka sace.
Kin taɓa ganin wanda aka sako da ɗa daga sama? Ko kin taɓa ganin ma'auratan da suna kwance a kan gado suka samu ɗa? Ko mai dukiya sai ya nema, ko kuma in ya gada. Ki barin gaya miki, ko ɓarawo sai ya nema sannan zai samu.
Aikin banza, aikin wofi. Ke daga an zo ana miki magana sai ki dinga wa mutane nasiha, sai ka ce kin fi kowa ilimi a duniya.
Kamfani mai ingancin tsare-tsare, tsarin tsarinsu suna yin ƙoƙarinsu ne don faranta kallon ma'abota kallon shirin Hausa. Kamfanin Boli Productions Gombe su ne da wannan shahararren shirin tsararren labari mai ma'ana.
Ba zan taɓa rabuwa da kai ba har abada, Haidar. Ina so ka sani, kai nawa ne. Babu wani ɗa namiji da hannunsa zai shafi jikina sai naka.
Duk irin son da take masa sai sun rabu, ko tana so ko ba ta so.
Ko kana so, ko ba ka so, ko za ka mutu sai ka rabu.
Soyayya da saukar kan sakali kan mahaɗarta. Kewaye a cikin shirin Nafi Haidar. Nafi Haidar.
Samu rashi Allah shi yake bayarwa.
Mun tabbata Allah shi yake bayarwa.
Mutum mai ban kwana biyo rabu da juna 'yar uwa. Rai da rabo a tsakani ashe zaman bai kare ba.
Nafisa Haidar ga ku a tare babatun ban kwana. Idan da rai da rabo a tsakani ashe rabon bai kare ba.
Shiryawa Rabi Arrahus, ba da umarni Ali Gumzak. Labari tsarawa Yakubu M. Kumo, ɗaukar nauyi Albori.
Sallamar farko ni na yi ma'amsa tare da juna. Ba kawa zuci bare ni kufarci a soyayya da juna. Amma wale guda ɗaya akalarsa guda ɗaya mai yafi juna. Ba na gudun mai sona komai dare komai rana. Na bisa gani yau gabanki a yau ina tuno daɗin rayuwa.
Nafisa Haidar ga ku a tare babatun ban kwana.
Kuncin masoya akan takurar rabuwa, kewar masoya ta rabawar juna ga su, da wani irin matsayi suke takamar tsinka su.
Umma za ta rayu in har muka rabu, amma ina so ka sani ni zan mutu.
Rufe min baki hakan nan. Banza mara kunya.
Shirin Nafi Haidar yana nuna wasu irin tasiri akan ikon Allah.
Ki fara da tambayar takarda. Idan bai baki ba, ki haɗa shi da girman Allah. Idan shi baya ganin girman Allah, to ki haɗa shi da uwar shi da uban shi. Idan bai sake ki ba, ki ci kwalarsa. Salamu alaikum.
Nafi Haidar ga irin tsarinsa, kar ku saki a baku labari.
Kai haƙuri, Haidar ka gafarce ni.
Sai ya zaburo wani irin tsarin tsari da zubi na sabon yanayi. A cikin shirin Hausa shi tasa ne mai wuyar samu koda da nauyin aljihu. Sai ku zaburo ku nemi naku.
Hakika ba zan ƙara kankan cewa domin na ga siffar mijina a kaina, saboda na san kai azzalubin mutum ne.
Lokacin da baka nan an neme ka an rasa, an rasa inda ka tafi.
Tabbas ba zan yafe maka ba. Gwanda ka bari su kashe ni in mutu.
AMK Entertainment suke gabatar muku da ƙawataccen shirinsu Kurman Dare, Kurman Dare.
Maza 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 na zo domin neman afuwa. Tausaya ki cire ni a duhun dare.
Ba zan maka afuwa ba tunda dai ka saka ni a kurman dare.
Shiryawar shirin Ismail Teacher.
Wanda ya so ya kare ni ya zama tura bani da rai yanzu na dawo. Ƙarshen wa'adi bai zo a garin ba
Da umarnin shirin Awwal Adam.
Mata ta gani gabanki a yanzu zan so in ga kin juyo. Share hawayen ki idaniya ki sani da haiba wayo. Na zo.
Ni kuma na alƙawarin kawar da dukkan wani wanda zai yi tarayya da ke. Ku ji tsoron.
Ubangiji da halicce mu gabaki ɗaya da kar ku cutar min da mata, kar ku cuce ta.
Ta rikirkice ta hautsi ne a cikin shirin Kurman Dare akwai tambayoyi. Ku latsa da gani don ku gane naku. Fafatawar hatsaniyar hautsinin Kurman Dare ba ta waje ɗaya ba, inda sabon tsari ya zo da shi. Mai ma'ana mai takun sabon yanayi. Me ya dawo da Fati rayuwa cikin ƙauye cikin wuyata ne?
Ka yi tarayya da wacce na fi so a rayuwa, don haka na yanke hukuncin halaka ka. Ba na buƙatar ɓata kaina lokaci.
Kurman Dare, Kurman Dare.
Wani wuri na ce ma.
Kar ku bari wannan shirin mai fitaccen aiki ya wuce. Shirin Kurman Dare mai kurman macucin bin bakar ciyawa. Kurman Dare.
Imad.
Soyayyar gaskiya, soyayyar gaskiya, soyayyar gaskiya, soyayyar gaskiya.
Daga zarar ɗaurin aure sabuwar rayuwa ce mun shigo, ga masoya mun yo aure, Rabbi kai mana shiryar gaskiya.
Daga zarar ɗaurin aure sabuwar rayuwa ce mun shigo, ga masoya mun yo aure, Rabbi kai mana shiryar gaskiya.
Daga zarar ɗaurin aure farin ciki da nishaɗin zuciya.
Aure linzamin mata, farin ciki da nishaɗin zuciya.
Daga zarar ɗaurin aure rannar soyayya ta yi ado. Ke sarautar mata annurin soya hudo. Mun zama na amana riba ta ma'aura yaɗo. Burina ni a gare ki, ki riƙe ni amana da gaskiya.